Maraba da zuwa tashar Skit TV Interview. Kamar dai kullum, ku danna mana subscribe, kana ku taɓa mana ƙararrawa.
Samba, yanzu a aikinka me kake jira?
Mu na gaba.
Kafin mu je mataki na gaba, muna buƙatar wanda zai yi mana basaja.
To amma Subash, ka ji me yace?
Dan basaja.
Kwarai, ka ji me yace, dan basaja. To amma Samba, me za ka yi da dan basaja?
Kwarai, domin na samu shiga na soke wannan auren, lallai ina buƙatar ɗan basaja wanda zan yi amfani da shi.
Kana nufin dai karan farauta ba?
To Kwarkwar Sinu, me yasa ka kasa kama wannan mai laifin?
Yalla bai, ya gudu ne.
To ta kai da za ka kama mai laifi ka kama ɗansa garin ya?
To na je wucewa ta wajen makaranta, shine na ga yaron kawai, shine na kwamushe shi.
Sha sha sha, yanzu ƙaramin yaron dan aji biyu shine zaka kwamushe? Yaro dan aji biyu, eh.
Dan aji biyu ka kwamushe, me za ka ce game da wannan abin da ya yi?
Sha sha sha, mara amfani.
To wai baka da ƙwaƙwalwa ne koya? Ba shi da ƙwaƙwalwa ne?
Dan Allah, abincin mutum uku ba yake cinyewa shi kadai, amma sam kansa ba ƙwaƙwalwa.
Baya ma wani amfani ne ko kuma dayya?
Wannan baya da wani amfani, gwara mai mutu kawai. Ke ma man da kike rasa wanda zaki soyayya da shi sai wannan wawan, wannan shashashan hamagon mara amfani da bai san komai ba, wanda ba abin da ya sani sai dai mutane rai, wawa kawai.
Kawai zan je mutu in huta.
Kwarkwar, yanzu idan kuka haɗu da Aminta, me za ka ce mai?
Kai bijimin banza.
To amma me yasa ka fiye shan giya?
Ni dan adam ne ai, shi yasa nake kwarbewa. Amma da ke kai shedan ne, jini na kake sha ai.
Daga nan fa sai ka ce mai me?
Wata rana sai Allah ya dora ni a kanka. Sai na banka da kana su burbude ka.
Maganan nan da ka faɗa mecece a rayuwarka?
Ka. Wannan ne burina, muradina, bukatata, alwashina.
Samba, ka ji me yace?
Wannan alwashin mu ne za mu tabbatar da shi. Ku mu je.
To Samba, amma wannan wace sabuwar kujera ce?
Ka ba kujera bace ba fa, wannan injin mafarki ne.
Injin mafarki kuma? Kwarkwar Sinu, ko kai ka san wani injin mafarki?
Na dai sai injin wanki da na markaɗe. Me kuma injin mafarki?
Shi injin mafarkin me abin da yake yi?
Ka gane abin da wannan injin yake yi? Idan ka yi amfani da shi, mafarkinka ne zaka ga ya dawo kamar da gaske kake rayuwarka.
Eh?
Yanzu dai ai ka fahimci bayani na, ko ba haka ba?
Eh, na fahimta.
A rayuwa kowa baya rasa magauci.
Ok, to shikenan, maganin tashin hankali ne.
A dalilin haka wannan tashin hankalin sai ya girma mai taba mana zuciya.
Taba mana zuciya, daga nan kuma sai ya haifar da me?
Hakan yana haifar da jijjiga a jiki, zuciya ta toshe, ƙwaƙwalwa ta kafe, daga nan sai zuciya ta buga.
Kai, duk wannan, daga nan fa?
Ka zama shekakken gona gawar ka an zuba da tokar banza.
Kwarai maguwa.
To me dalilin kirkiro injin mafarkin?
Saboda karuwar mutuwa da aka samu ne shine America suka kirkiro wannan injin mafarkin.
To Kwarkwar Sinu, ya kaji?
Kai dan wa, wannan abu yayi fa. Idan ba za ka damu ba, me zai hana a bada dama na dana?
To kai amfanin me zai ma?
Ha ba kamar bakwa jin yadda ake gargaza ta saboda zakin fada nake sha wajen wan matata har ƙwaƙwalwa ta kafe.
Haba kai kwasan ba, karka ce ba za ka bashi ba.
Kai, gaskiya lamarin ka mai ban tausayi ne.
Saboda haka dan Allah ne mako an taya ni cikin tawaga. Dan Allah.
Shikenan, za a saka, amma da sharadi ɗaya.
To me sharaɗin?
A fatan alheri, a sauka lafiya.
Kwarkwar Sinun.
Sunana kenan.
Kai!
To wai ina da tambaya ma, menene yake damun Furabas?
Daban abu ne da ya shafi ƙwaƙwalwa. Ta'azzaruwa ce ta haifar da takuruwa sanadiyar samuwar kuntatuwa, wanda hakan ya haifar da alakantuwar riba.
Kai, abin da yake damun Furabas kenan. Kai kuma na ga tun jiya kana fushi, me yake damun ka? I Kwarkwar.
Ai wato abin da yake faruwa, kana ji ko? A gidan sirki ya ta'azzara min, a wajen aiki kuma Adi ne yake ta'azzara min.
Kuma gaya maka.
To ka san menene? Ka kashe shi kawai ka huta.
Nan.
Haba, ta yaya zai yanke wannan hukunci? Mafarki na ne fa wannan.
To Hafsat Idris, an ce fa mijinki fa yayi accident.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rikadawa, an ce ka koma dan soyayya. To amma da ka je gun Jamila na gudu, me ka faɗa mata?
Na kasa bacci saboda tunaninki.
Alhaji.
Wai ina sarauniyar gidan nan take?
Ba wanda zaka tambaya sai wata sarauniya.
Sadiq Sani Sadiq, me yake faruwa ne?
Akwai tashin hankali ne.
Ta zama ki kadangaren bakin tulu.
Rikadawa, wai me matsayin Basma a gurinka?
Ya ce yarka da ku sake ku kawo wani abin da zai jawo matsala tsakanin.
Na ganki jiya a fushi, na ganki yau a fushi, me matsalar?
Na ma gano aure na da Kamis ba mai yiwuwa ba ne.
Teemah Makamashi, wai mai yasa Ali Nuhu yake fushi da ni?
Ka bi wannan magana tawa da shawarar nan da ba haka bai faru da kai ba.
To yakka fa ta kawo min karar ka.
Shikenan sai mu haifi 'ya'yan su fi ƙarfin mu.
Menene mahaifin Suhaima da Suhaima da za su datse alaƙar da take tsakanina ne?
Ke na ga sai kallo na kike dalla, ba ruwa na fa da ke.
Yanzu duk irin abin da nake yi a cikin gidan nan dan na ga magana ta da taka ta tabbata, baka gani?
Na ga kina ta wani tashin murya, in kika je wai me zaki ce wa sarki Ali Nuhu ne?
Kamar yadda ka sa ni na zubar da hawaye na, kai ma in Allah ya yarda sai ka zubar da hawayenka fiye da abin da na zubar.
Zango, matarka fa gaskiya ba matar kirki ba ce.
Matata Amira kake faɗa wannan ƙazafin? Kake siffanta ta da irin waɗannan munanan siffofi?
Haba Prince Zango, da ka faɗa ma gaskiya.
Ka ƙara mata ƙazafi ka ga abin da zan maka a wurin nan.
Kenan Zango, ga ta nan, ke ki faɗa mai gaskiya.
Na shiga uku.
Ka tambaye ta mana, Zango.
Menene kika aikata wanda ban sani ba?
Dan Allah, dan Allah, ka yafe min miji.
To ku dan roƙar min ita.
Na ga kina min yanga. Zango, ba ga budurwar taka ba ne?
Na ga gimbiyar tawa ko ta ɗago fuska ma ta kalle ni ta ƙi.
To me yake hana ki kula Adam A Zango?
Makaranta ne ke hana ni.
To yanzu kin amince da soyayyar Adam A Zango?
Na amince.
Yes!
Rikadawa.
Banwa ya kawo ka gidana?
Ya kake zagi na? Interview ne fe kawo ni.
Wato mahaifinka can ya causing traffic jam, kai kuma ka shigo gidana, ni ma za ka causing min go-slow ko? Me aikinka?
Ba ni da aiki, karatu nake.
Nan wannan university ko poly waccan?
Duk ban je nan ba, naziri.
Na da kuke tara yara kuna tafi kuna yi musu wake-wake?
Eh, nan.
Kaga kai ka dalar mai baki gaji.
Ke ya na ga ana magana kin tashi, me dalili?
Magana aure fa aka yi.
Baki san irin waɗannan mutanen ba ne.
To ke kuma na dawo kanki, me yasa ba za ku aura wa sarki ƴarku ba?
Yarinya ne da take da ƙwazon zuwa makaranta, take karatu sosai, sannan a ce wai ta bar makaranta ta yi aure. Ai ni daga yanzu ma duk wanda ya sake sallama ƙofar gidan nan ya ce yana neman ta, wallahi sai na ɓata masa rai.
Kai ma kana zuwa zance ne?
Babu wani abu makamancin wannan abin da ke faɗa.
Kuma ta gaya min tana son ka.
Adam, me yasa ka daina zuwa gun Jamila?
Na kasa gane ta kwata-kwata.
Da ka bi wannan magana tawa da shawarar nan, da ba haka bai faru da kai ba.
Hafsat Idris, Rikadawa. Ki Hafsat Idris, me ya haɗa ki da Jamila?
Face cizo da haushi.
To amma kin san sanadiyar haka mijinki ya sake ki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rikadawa, ya dai?
Na kasa bacci saboda tunaninki.
Waye ce yana son ki ne?
Alhaji.
Fatiwa Shako dai kina iya ne.
Kiyaye wasan kura da mutunci na.
To amma wani magani kike sha ne?
Magin shan maganin zubar da ciki gashi.
Me kike wa sarki yake jin haushin ki?
Hasken farin wata ba ɗaya yake da na
Cikin salo.
Sadiq Sani Sadiq, na kamar magana za ka yi.
Ina labarin sarauniya?
Ba wanda zaka tambaya sai wata sarauniya.
Akwai.
Tsohuwa mai kyau, kin san me za yi wa ɗanki kuwa?
Ai gwara a kashe shi da shi da julin gabaki ɗayan su dan uban ka.
Sarki, ka ji me ta ce?
In dai haka ne ku gaskiya akwai matsala.
Da me?
Ki fice da gurin nan.
Sarki, da gasken za a kashe shi?
Shakka babu.
Ga wace kake aure nan? Ni kuwa ba kaza kowa bace, ta mai rabo ce.
Fati Washa, na ga sai wani shan ƙanshi kike.
To ai ni ma sarauniya ce.
Ita wannan yarinyar wace ce? Ta ce.
Rikadawa, ba za ka yi wa ƴarka magana ba za ta kashe aurenta?
Kada ku sake ku kawo wani abin da zai jawo matsala tsakanin da ku.
Me yasa kace kana son ta?
Fati Washa, kamar fa na san ki.
Sak.
Da wasa idan ka ƙara gani na ka ce ka sani, wallahi sai na ji dalili.
Saboda wannan tababbin mahaukacin kike mun wani?
Tsohuwa mai kyau, ya za ki kawo mana kwarto nan?
Na haɗo su da kwartan zo su zauna su kwartancin a cikin gidanka.
Wai sarki mai Kano da Adam A Zango ina iyayensu?
Wallahi dukkan su marayu ne.
Zango, haka ne?
Marayu? To su marayun, hajiya.
Zango, ban da rashin kunya, na kamar magana za ka yi. Bismillah.
Ina mai tabbatar muku da cewa Gwaska ba mutumin kirki ba ne.
Gwaska ba mutumin kirki ba ne? Ofisa, ina Gwaska?
Na kama Gwaska, a yanzu haka yana hannunmu.
Ok, Gwaska yana hannunka. Umma Shehu. Falalu ya Ɗorayi, me haɗa ka da sarkin waƙa ne?
Wannan ni na ji a kaina, in azza ne ai Allah ne ya dora mu.
To amma ya na ga ka je ƙofar gidan su Jamila?
Ka san da ina ta da ƙoƙarin neman mata auren nan.
To da Jamila ta fito me ta ce ma?
Gaske ta ce tana sona. Sai da muka je sai ta ce mu shiga mota mu ƙara zama. Da ka fa shiga.
Adam A Zango, ba kana da 'ya ba? To shagon mada yana son ta.
Wa? Shagon mata.
Assalamu alaikum yan uwa masu kallon tashar Saskit TV Interview. Muna so ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawar sanarwa tunda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗora. Muna sa labaran Kannywood a wannan tashar tamu, sannan muna sa interview comedy, sannan muna yin comedy, sannan kuma muna yin kafce, duk abin da ya danganci dai abin da za mu fahimtar, faɗakar da kuma wanda za mu nishaɗantar da ku. Muna so yan uwa sai ku ci gaba da danna mana subscribe. Muna godiya, muna godiya sosai da sosai. Sai an jima.
Mun gode da kallon tashar Saskit TV Interview. Ku haɗu da mu a wani bidiyon na gaba. Mun gode.
Barka da shigowa tashar mai albarka.